Al'ajabi.
Kai har ma da ban dariya.
Mu za ku ji manyan dalilai uku da suka sanya ba a cin naman akuya a jihar Sokoto. Da labarin wani mutum da laifin kisan kai bayan da ake zargin shi ya hallaka wata mata tare da canya kwakwalwarta. Haka ma za ku ji saurayi na tsakar lalata da karuwar shi sai aljannanta suka tashi ya koma addu'a.
Duniyar mamaki.
Kwaɗin tsinta wani ƙaramin kare wanda suka raɗa wa suna Nirwal mai abin mamaki mai kimanin mako 10 da haihuwa.
Wannan karen yana da jela a goshinsa wanda hakan ya sa ya zama wani sabon abu da ba saba gani ba. Halittar karen ta sa jama'a da dama suka yi ta martani a shafukan yanar gizo. An tsinta karen ne a cikin sanyi lokacin da waɗanda suka mallake shi suka hana shi masauki. Jami'an sun samu karen da rauni a kafarsa a gefen hanya tare da wani tsohon kare, amma duk jami'an suka hada tare da taimaka musu. Bayan jami'an sun wallafa bidiyon yadda karen ke da wannan halitta a goshinsa a shafin Facebook, hakan ya sa masu bibiyan shafin suka yi ta martani game da wannan abun al'ajabin da karen yake da shi. Sai dai waɗannan jami'an da suke cibiyar ta jihar Missouri sun shahara ne wajen taimaka ma karnukan da basu da gata aka yi watsi da su suna gararan ba a hanya, ko kuma waɗanda za su haihu da waɗanda aka ji wa rauni, ko kuma karnuka masu nakasa wanda suka ce ba tare da taimakon su ba za su iya mutuwa saboda wahala. Ita dai wannan jelar yadda ta riƙa baiwa masu kallon bidiyon da aka wallafa ba ta motsi kamar ba ta jikin halitta mai rai ba. An kai karen asibitin dabbobi bayan jami'an ceto sun tabbatar da cewa karen ba zai razana jama'a ba. Sannan wani abu muhimmi shine ya za a yi jelar ta riƙa motsi. Bayan asibiti sun sanya ranar da za a yi binciken lafiyar karen, cibiyar ta Max Mission ta wallafa cewa jelar da take goshin karen ba dasa aka yi da wani abu ba, sai dai kawai halitta ce da ta sa karen ya zama na musamman daga cikin sauran halittun karnuka. Wani da yake martani a bidiyon karen da aka wallafa na cewa amma ba a yi wa karen kwalliyar da ta dace ba, sai daga baya ya yadda da maganar jama'ar wajen tabbatar da cewa halitta shi aka yi a haka. Wani da yake martani a bidiyon karen da aka wallafa na cewa amma ba a yi wa karen kwalliyar da ta dace ba, sai daga baya ya yadda da maganar jama'a wajen tabbatar da cewa wannan karen fa halitta shi aka yi a haka. Likitan asibitin dabbobi mai suna Dr. Horing ya ce a yanzu haka babu wani dalilin cire wannan kasan duniyar mamaki.
Jami'an 'yan sanda na tuhumar wani a birnin Boca Raton da ke jihar Florida ta Amurka saboda zargin yin fashi a banki duk da babu makami a hannunsa. Nafisa Jega, sai ki faɗa mana yadda hakan ya faru.
Boka mai shekaru 73 da haihuwa ya buƙaci wani ma'aikacin banki ne ya bashi dala Amurka 1,100 daidai da naira 399,000. Da ma'aikacin bankin ya ƙirga dala 2,000 daidai da naira 725,000 ya miƙa masa, sai Sandi ya ce, "Haba, duk da furfura ta a ce zan yi cuta." A tsarin bankin sun bincike Sandi ne saboda nuna son kuɗinsa a fili da yayi a reshen bankin. Hakan ya sa jami'an tsaro suka riƙe Sandi suna tuhumarsa a matsayin wanda ya shiga banki domin yin fashi. Wani tsohon ma'aikaci da ya yi ritaya ne ya sanadiyar kama Sandi, kamar yadda rahoton ya tabbatar. Daga bisani ofishin jami'an tsaro na Palm Beach suka fara bincike. Rahoton ya ce Sandi ya cire wasu tsofaffin takardun ajiyar kuɗi daga aljihunsa. A jikin bayan takardun an rubuta "Ku bani dala Amurka 1,100 yanzu", ba tare da fargabar za a iya kama shi ba. Rayuwar Sandi ta canza ne daga watan Satumba shekara ta 2013 bayan rasuwar matarsa Linda a shekara ta 1997 sanadiyar cutar amosanin jini da ya yi ajalinta. Wani wanda Sandi ya taɓa zama a gidansa mai suna Scott Ball ya ce ya yi matuƙar sanin Sandi, yana da kyakkyawar alaƙa da mutane. Scott ya ce abu ne mai matuƙar mamaki Sandi ya sauya ɗabi'unsa a iya saninsa da ya yi lokacin da yake haya a gidansa. Sandi tsohon ma'aikaci ne a kamfanin da ake kera na'urar sanyaya ɗaki, sannan kuma uwar gidansa matuƙiyar jirgin sama ce. Scott Ball ya ce bai yi magana da sa tun lokacin da ya sayar da gidansa da Sandi ya zauna bayan mutuwar matarsa. Sannan wanda ya sayi gidan ya ce zai ci gaba da bawa Sandi hayar gidan da yake zaune. A ranar Talatar da ta wuce da yamma aka yanke wa Sandi hukuncin zaman gidan yari a ƙaramar hukumar Palm Beach, inda ake tuhumarsa da laifin fashi. Duniyar mamaki.
Duniya kowa da rabo ne.
Wani saurayi ne mai shekaru 22 a duniya ya yi garkuwa da ƙanwarsa a unguwar Makera da ke ƙaramar hukumar mulkin Funtuwa ta jihar Katsina. Asmawa Aminu Umar ta haɗa mana wannan rahoton kuma tana kan layi.
Hukumar 'yan sandan jihar Kuwa sun cafke saurayin da ya yi wannan aika-aikar. An gano cewa Ibrahim Kazim ya haɗa baki ne da budurwarsa mai suna Murja don garkuwa da ƙanwarsa mai suna Asiya Kazim. Sun cafke Asiya ne a yayin da take dawowa daga Islamiyya a ranar 16 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki. Budurwar tashi ce ta riƙa kula da ƙaramar yarinyar da suka kai ƙaramar hukumar Talatal Mafara da ke jihar Zamfara. Duk da an buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 3, amma Ibrahim ya roƙi ƙungiyar masu garkuwa da mutane da su amince da naira 200,000 da mahaifinsa ya amince zai iya biya. Hakan ya biyo bayan tsoratar da Ibrahim ɗin ya yi ne. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Katsina CP Gambo Isa ya tabbatar da cafke wanda ake zargin, kuma ya bayyana cewa an miƙa lamarin ga sashen binciken laifuka na musamman na hukumar 'yan sandan jihar. Kamar yadda Ibrahim ya sanar da manema labarai, ya ce budurwata ta kawo min ziyara kuma na ajiye ta a ɗakina da yake wajen gidanmu. Babu wanda ya san ta zo, amma kuma ban da kuɗin da zan bata, sai ta bani shawarar mu yi garkuwa da ƙanwata don samun kuɗin da zan bata. Ta tabbatar min da cewa mahaifinmu ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen biyan kuɗin fansan. Ya ƙara da cewa a ranar da take dawowa daga Islamiyya na kai ta wajen budurwata wacce take kan babur. Da kaina na dinga roƙonsu da su sako ta saboda tashin hankalin da ɓatan Asiya ya jawo. A halin yanzu na kunyata kaina da kaina. To da fatan Allah Ubangiji ya tsare mu da irin waɗannan laifukan kuma ya kiyashe mu. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
To sai dai mu ce Allah ya tsare mu kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya kowa da abu ne.
Abdullahi Muhammad Gwandu ya haɗa mana rahoton maza masu aure da ba sa son komawa gida ga matayensu su ne suke haddasa cunkoson hanya a cewar hukumar tsaron ƙasar Ghana.
A ƙoƙarin shawo kan matsalar cunkoso da cushewar tituna tare da ababen hawa a ƙasar Ghana, an gano cewa mazan aure ne ke cushe tituna da yammaci saboda ba su komawa gidajensu da wuri. Jami'an 'yan sandar ƙasar za su dinga yawo a mota da kuma a ƙafa don sabawa duk namijin auren da aka kama ya tashi aiki bai tafi gida ba a matsayin hanyar shawo kan cunkoso ababen hawa a titunan ƙasar Ghana. Binciken jami'an 'yan sandar ƙasar ya nuna cewa mazajen aure ne ke cushe titunan ƙasar. Kamar yadda hukumar kula da sufuri MTTD ta ƙasar Ghana ta sanar, cunkushewar titunan ƙasar ya biyo baya ne yayin da mazan aure suka tashi aiki kuma ba sa son tafiya gidajensu. A yayin zantawa da jaridar Daily View, shugaban sashen bincike na MTTD SP Alexander Obeng ya ce shirin shawo kan cunkoson da ke addabar titunan ƙasar ya fito daga MTTD kuma an miƙa shi ga hukumar yankin don tabbatarwa. Mun yi binciken dalilin da ya sa maza masu aure ke zama a ofis ko a waje saboda cunkoson. Da yawa daga cikinsu na zuwa gida ba da wuri ba, kawai don gujewar cunkoso a kan tituna. A don haka ne za mu ƙara yawan jami'an 'yan sanda don sintiri a motoci da kuma ƙafa. Duk namijin da muka kama bai tafi gida ba zai ɗanɗani kuskurensa. Dole ne ku dinga komawa gida a kan lokaci don gudun samun matsaloli daga matanku. Hakan kuma zai kawo raguwar masu amfani da tituna idan yammaci ya yi. A lokacin da yawan cunkoson ababen hawa ya ragu, za a iya samun kai kawo na ababen hawa kuma ayyukan tattalin arziki za su ƙaru a birane da garuruwan ƙasar nan, ya tabbatar da hakan. Akara na ƙoƙarin shawo kan matsalar kai kawo tare da ci gaban cunkoso a titunan ƙasar. Akwai yiwuwar yawan mutanen da ke babban birnin Ghana ɗin da suka kai miliyan 2.27 sun ninka hakan zuwa miliyan 2,035. Haka zalika yawan ababen hawan. Abdullahi Muhammad Gwandu, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya kowa da abu ne.
Ta madalla.
Masu sauraron mu, a daidai wannan lokacin za mu sararwa idan da yanzu kuke ritsar gidan rediyo. Kisan kai a ƙasar Philippines bayan da ake zargin ya hallaka wata mata tare da canya kwakwalwarta. Uwar ɗan baba ta bibiyo muna yadda labarin yake.
An cafke wani mutumi da laifin kisan kai a ƙasar Philippines bayan da ake zargin ya hallaka wata mata tare da cinye kwakwalwarta. Leon Bacton matashi ne mai shekaru 21 a duniya. Kuma an tafke shi ne a ranar Alhamis a tsibirin Mindanao bayan da aka gagawar matar a mil kaɗan kusa da gidan shi. An zargi cewa Bakton ya sanar da 'yan sanda cewa ya sha barasa ne kuma yunwa yake ji a lokacin da matar ta yi ƙoƙarin mishi magana da safiyar ranar. Ta yi mishi magana da harshen Turanci wanda bai ganewa, akwai yiwuwar hakan ya ɓata wa Bakton rai. Captain Maribat Ramoga ya sanarwa manema labarai cewa shaidun sun ce sun ga Bakton wanda bai da aikin yi yana tafiya tare da matar kusa da inda aka ga gawar matar. Sun zargi cewa ya kashe matar ne kuma ya yi gunduwa-gunduwa da ita da adda wacce aka gani a sake a kugun shi. Ya yi amfani da wani kyalle wajen ɗaukar kan matar zuwa gidan shi. Bakton ya sanar da 'yan sanda cewa ya dafa shinkafa ne, inda daga nan ya saka kwakwalwar matar a kai ya cinye. Daga nan sai ya wargar da kokon kan nata a wani rami kusa da gidan shi. Jami'an 'yan sanda sun gano gawar matar sanye da wando kadai da kuma hannunta a ɗaure. A halin yanzu Bakton na garkame wajen 'yan sanda kuma an mika shi ga asibitin ƙwaƙwalwa don duba lafiyar shi. Ana ci gaba da bincike don gano wace ce matar. 'Yan sanda sun yi kira ga jama'ar da 'yan uwansu suka bata da su tuntuɓe su. Ƙarshen labarin kenan. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Yanzu kan sai ku ƙara gyara zama da ƙara sautin akwatin rediyon ku domin jin manyan dalilai uku da suka sanya ba a cin naman akuya a jihar Sokoto daga Asma'u Aminu Umar.
Wani bincike da jaridar Aminiya ta gudanar ya bayyana dalilin da ya sa al'ummar Sokotawa ba sa cin naman akuya duk da shahara da suka yi ta ɓangaren kiwon dabbobi. Majiyar Legit Nigeria ta bayyana cewa a kasuwannin dabbobin jihar Sokoto ana iya samun akuya mai matsakaicin girma akan ƙaramin kuɗi ₦4,000, wanda hakan ke nuna rashin damuwa da akuya da jama'ar yankin suka yi. Sai dai binciken da majiyar mu ta gudanar game da wannan lamarin ya bankaɗo wasu dalilai da suka sa Sokotawa ba sa cin naman akuyar. Daga cikin dalilan kuwa akwai gudun yin ɗabi'a irin na akuya. Wani farfesan ilimin tarihi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wato Farfesa Muktar Umar Bunza, ya bayyana cewa shi kansa baya cin naman akuya saboda gudun ɗaukar halayya irin ta akuyar. Dan Fodiyo baya cin naman akuya. Farfesan ya ƙara da cewa hujjar da ta sa Sakkwatawa ba sa cin naman akuya shine saboda an faɗa musu cewa Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya kafa daular musulunci a Sokoto, baya cin naman akuya. Don haka mutane irin Fulanin Turankawa ma ba sa ci. Sai dai farfesan ya ce amma a yanzu an samu ragowar tasirin waɗannan hujjoji sakamakon karantarwar malaman Izala da suka tabbatar ma mutane babu inda Dan Fodiyo ya ce kada a ci nama akuyar. Wani dalilin kuma shine ɗaukar cutar kuturta. Wani bahilla ce da majiyarmu ta tattauna da shi, wato Bello Abdullahi Tangaza, ya danganta dalilin wasu mutane na ƙin cin naman akuya ga tsoron ɗaukar cutar kuturta ko kuma wasu cututtuka na daban kamar fitowar ƙuraje a jiki. Sai dai wani mahaucin naman akuya mai suna Malam Abubakar Mai Nama ya bayyana cewa mutane da dama sun saki wannan al'ada na rashin cin naman akuya, inda ya ce a da sukan yanka akuya 100 a rana, amma yanzu mutane ba su da kuɗi a hannunsu saboda karayar arziki bai fi su yanka akuya 5 a rana ba.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya kowa da abu ne.
Jami'an 'yan sanda sun cafke wani mutumi akan laifin yi wa matarsa mugun duka har ta suma bayan da ya kama ta dumu-dumu tana lalata da kwarto a kan gadonsu na aure. Mutumin mai suna Kofi Bandoli, mai shekaru 35, ɗan asalin ƙasar Ghana, ya shiga hannun jami'an tsaro. 'Yan sandan yankin Awetu Breaker ne suka tafke wanda ake zargin. An gano cewa mutumin ya je aiki ne kuma sai ya yi ƙoƙarin kiran matarsa don sanar da ita wani bayani, amma sai bai same ta ba. Hakan ce ta sa dole ya garzaya gida don ganin ko me ya faru da ita saboda ba halinta ba ne. A yayin da ya kusanci ɗaki sai ya ji wani gurnani. Shigarsa ɗakin ke da wuya ya tsinci matarsa da masoyinta suna sha'aninsu a kan gado.
Fushi da tsananin harzukar da yayi ne suka sa ya kama matarsa da duka. Ya yi mata mugun dukan da ya yi sanadin da ta fada doguwar suma. Tuni masoyin nata ya hanzarta barin inda lamarin ya faru. A halin yanzu matar na kwanci rai a hannun Allah a asibitin Awetu Breku. Shi kuwa Bandoli yana garkami hannun jami'an tsaro inda za su miƙa shi gaban kuliya.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya kowa da abu ne.
Nafisa Jega za ta rufe mana shirin da labarin saurayi na tsakar lalata da karuwa, aljannanta suka tashi sai ya koma addu'a.
Wannan sauyin yanayin ya auku ne a jihar Legas lokacin da wani mutum ya ɗauki wata mata mai zaman banza mai jigida domin ta taya shi kwanan gida. Ana nan dai sai jigidar ta kwance. Kwancewar jigidar ke da wuya sai ta fara hauka, inda ta koma wani abu daban. Matashin ya zaton wani salo ne kawai take nuna masa, amma kuma sai ta fara bayyana haukar ta kiri-kiri. A take mutumin ya tuna da Ubangiji, sannan ya fara janye ayoyi daga littafi mai tsarki domin fitar da shaɗannu aljanu daga jikin matar. Da dai abin ya ci tura har sai da ta kai ya gayyata abokin shi domin cire mata miyagun shedannu aljanun da ke kanta. An kuma ci gaba da addu'a ne har zuwa lokacin da matar mai zaman banza ta fallasa kanta. Haka dai suka yi ta famar addu'o'in cire aljanu har garin Allah ya waye ba tare da buƙatarsa ta biya ba. To wannan dai izina ce ga mata da maza masu irin wannan miyagun ɗabi'un. Nafisa Shehu Hamza Jega, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya kowa da abu ne.
Yana hararar mu, dole duka duka a nan zamu dakata a cikin wannan shirin na Duniyar Mamaki. Yanzu kam a madadin hukumar Gudura Bello MBD na jagoranci gabatar da wannan shirin ke fatan mu zama lafiya.